Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Labarin wasu mata ne guda biyu. So bara mu fara sa ma matan suna domin mu yacce za mu gane labarin. Na farko sunanta Naja'atu, na biyu sunanta Maryam. Labari ne mai ban abun al'ajabi, mai ban mamaki. Ita Naja'atu ta kasance tana zaune a cikin ɗakin mijinta. Sai Maryam ta tambaye ta, ta ce, don Allah in tambaye ki mana ‘'yar uwa, wai ya aka yi mijinki yake matuƙar ƙaunar ki, yana miki duk abin da kike nema ba tare da nuna gajiyawa ba, kuma ga shi yana mutunta danginki gwargwadon yadda yake mutunta danginsa? Sai Naja'atu ta kalli Maryam sai ta yi dariya ta ce, ‘'yar uwata, duk wanda kika gani a inuwa to tabbas ya shiga rana. A baya ban taɓa tunanin zan ji daɗi da irin wannan kwanciyar hankalin ba. A duk sanda kika ga aure ya yi daɗi, haƙiƙa an yi zubar gadon haƙuri. Naja'atu ta ƙara da cewa, ‘yar uwa, da fari dai ki fahimci wane ne mijinki, sannan kuma ki zama mai uzuri da kuma ɗaukar laifinki. Idan ma ta kama ko ba laifinki ba ne, ki yi haƙuri ki runguma. ‘Yar uwa, ki ɗauki aure ibada, ki martaba dangin mijinki, sannan kuma ki duƙufa da yin addu'a. Bayan Naja'atu ta gama ba ta amsa, sai Maryam ta ƙara tambayar ta. Sai Maryam ta ce, kenan duk sai da kika bi waɗannan matakan? Mata, tabbas idan za ki hau bene sai kin hau matakala ɗaya bayan ɗaya domin isa lami lafiya, ko da kuwa matakala nawa ne. Maryam ta ƙara cewa, amma ban da irin mazan yau. Idan mazan yau ne, ko da a baya kika goya su, sai sun yi wa mutum tsiya da tsiya-tsiya. A cikin fushi Naja'atu ta ba wa Maryam amsa, ta ce mata, a'a, kar ki yi wa maza shaidan nan, domin kuwa hakan ba adalci ba ne. Ni nawa mijin ba shi da irin wannan halayyar, sannan kuma na tsaya na karance shi sosai. Kuma duk da abubuwan da kike gani na kyautata min da yake yi, ba wai ba ma faɗa ko rigima ba ne, kawai dai mu mun kasance ba ma nuna wa duniya ne, mun kasance mu ne alƙalan kanmu. To ‘yar uwa, kun ji ƙarshen labarin Maryam da kuma Naja'atu. Zan so ku bayyana mana ra'ayoyinku, me kuka fuskanta a cikin wannan labarin. Sannan ‘yan uwa, zan so in ƙara jan hankalinmu mu kasance masu haƙuri, mu kasance masu haƙuri sosai, domin kuwa haƙuri shi ne ginshiƙin zaman lafiya, haƙuri shi ne ginshiƙin komai da kuke gani a cikin wannan duniyar baki ɗaya. Musamman in aka ce zaman aure, idan aka ce aure ana nufin ba abu ne na wasa ba fa. Dole duk sanda za a yi mu'amala ta arziki, mu'amala ta kirki, dole sai an zauna an fahimci juna kuma an sa haƙuri. Domin kuwa duk mu'amalar da ta yi kyau aka gina ta don Allah, shaiɗan zai ta kawo hari cikinta. Haka zalika babu wani zama da za a yi muddin za a yi zaman nan tsakani ga Allah ba tare da an samu matsala ba. Muddin za a yi zama tsakani ga Allah sai an samu saɓani, so wannan saɓanin shi ne zai ƙara muku danƙon soyayya da danƙon zumunci. So a lokacin da wani ya yi ƙoƙari ya fuskanci wani, sai wancan sai wani ya haƙuri da wani. Misali, kin fuskanci mijinki irin ɗabi'unsa masu kyau da marasa kyau, sai ki yi ƙoƙari ki haƙuri da ɗabi'unsa marasa kyau, kuma ki yi ƙoƙari ki ɗaura shi akan hanya. Haka zalika ka fuskanci matarka tana da ɗabi'u masu kyau da marasa kyau. Duk da kasancewa ɗan adam kowa yana da hali mai kyau da mara kyau. Haka zalika duk duniya babu wanda zai gaya ma halinka fiye da kanka. Kowa ya fi sanin, ka fi kowa sanin halinka, ka fi kowa sanin wane ne kai. So ‘yan uwa, mu kasance mai ƙoƙari mu zama na gari. Ubangiji Allah ya ba mu, Allah ya mana albarka baki ɗaya, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Ya ‘yan uwana, mu sani cewa haƙuri haske ne mai haskaka zuciya. Hasken yana tafe da zafi, wanda kuma dole sai bawa ya jure. Magana ta gaskiya, haƙuri ya fi dutse nauyi a cikin zuciyar bawa, ya fi maɗaci ɗaci a cikin zuciya. Sai dai kuma amma ya fi zuma zaƙi. Haƙuri yana daɗaɗa rai a gurin sakamako. Ma'ana, a duk sanda ka yi haƙuri, a lokacin da sakamakon zai zo, za ka ji shi da zai daɗaɗa maka ranka sosai yacce ya kamata, wanda baka ma yi tunani ba. Allah ya ƙara mana juriya da ƙaimi wurin haƙuri. Mu kasance masu haƙuri da juriya a cikin mu'amalarmu na yau da kullum. Hatta shi kansa musulunci an gina shi akan kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan ɗabi'a, wanda shi ne ya sa manzonmu sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan ɗabi'unsa da kyakkyawan mu'amalarsa har ya yi nasarori da dama akan kafirai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.